Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
Assalamu alaikum, sunana Maryam M. Sharif, kuma ni 'yar ƙasar Ireland ne, sannan ne physical therapist ne aikina. Alhamdulillah, na samu wato dama na karɓi addinin Islam. To amma yanzu tambaya na shine, mahaifina bai samu dama ba na karɓar addini, kuma gashi shirka an ce shi ne babban zunubi. To ina so sani ko akwai wani addu'a na musamman ko kuma akwai abin da zan yi a matsayinsa saboda zunubansa, wato a yafe masa.
Ƙanwata ta yi tambaya ta ce, alhamdulillah, ta karɓi Islam. Ta ce to amma rashin sa'an da ba a yi ba, mahaifinta ya mutu ne a mushriki. Ta ce to ko zan bata wato wani addu'a wanda za ta yi a matsayinsa saboda a yafe masa laifinsa. Ƙanwata, Qur'ani ya yi magana a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 48 da suratul Nisa'i sura na 4 aya na 116. Qur'ani ya ce in Allah ya ga dama zai iya yafe kowane zunubi, amma fa laifi na shirka Allah baya yafewa. Saboda duk wanda ya yi shirka ya yi laifi mai matuƙar girma sosai. To amma ki sani, duk wanda ya yi shirka kafin ya mutu, idan har ya nemi gafara, insha Allah Allah zai yafe masa. To amma fa in ya mutu wato a mushriki, to hakan ya zama masa kaddara na shiga wuta, ba wani zaɓi. Hakan kuma wato an yi bayaninsa a Kur'ani lokacin da Ibrahim alayhi salam, wato Annabi Ibrahim, lokacin da ya nemi gafara wa mahaifinsa da ya kasance mushriki, to sai aka saukar da aya akan cewa idan mutum yana raye ne za ki iya roƙon Allah ya ba da shari'a wato ma mahaifanki, wato ko babanki ko kuma mahaifiyarki ko ƴan uwanki, ki roƙa musu Allah akan ya shiryar da su hanya madaidaiciya. To amma fa suka mutu a mushrikai, idan ka san sun mutu a mushrikai, ba dama ka musu addu'a. Addu'an da za ka yi kawai shine ka ce, ya Allah na, wato ya Ubangiji Allah, ka shiryar wato daga cikin zuriyana su zama musulmai, wato masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Kuma shine addu'an Annabi wato Ibrahim, domin shi ma kin ga mahaifinsa ya mutu ne a mushriki. To akwai addu'an da ya a suratul Ibrahim a sura na 14 a ayoyin ƙarshen, ya yi addu'an ya ce Allah ya sa daga cikin zuriyansa su kasance masu miƙa wuyansu zuwa ga Allah, wato su kasance musulmi. Kuma mun samu cewa duka wato ‘'ya'yansa Ismail alaihi salam da kuma Ishaq alaihi salam dukansu sun dawo wato annabawan Allah. To abin da zan baki shawara kanwata shine ki ta yin addu'a wa Allah subhanahu wataala ya sa wato ‘'ya'yanki da za su zo su kasance masu miƙa wuya zuwa ga Allah, su kasance masu bin dokokin Allah. Ina.